Ila gairihi, idan aka jingina zuwa ga wani ne, to haƙƙar manduni sai ya walakantar da wanda bai kai gare ba. Wata rafa, sai ya samu ɗaukaka da girman kai an majalisari, daga rashin zama ga wannan wanda yake ganin bai kai gare shi ba. Wa mu'akalati, da ma ya zanta bai iya ɗauka ta ya zan yana iya zama su ci abinci tare. Wani shadda zalika, idan wannan ya tsananta, istan kafa, sai ya kame anisi dami, bai ma ya sa ya zan cikin masu mai hidima. Wala yaj'alu ahlan, kuma bai sanya shi ya cancanta lil qiyami, da tsayuwa baina da yake gaba gare shi. Wa in kana duna zalika, in ya kasance kuma da bayan haka, istan kafa, sai ma ya kame an mushawar da gayin shawara da shi. Wa yartafi alayhi, zai yana ɗaukaka a kai ne fil mahabil, a wuraren taro. Wa yantaziru, yana jiran an yabtadi'ahu, ya fara mishi bi salama, da sallama. To wannan kun ga wata ɗabi'a ce ta girman kai, wanda mai girman kai jiran shi kai idan kun haɗu da shi, to sai ka fara yi mai sallama ko da yana yi maka sallama. To ya ku ahli sunna na wannan gari, na garin ainihin Wurno, wanda yake alhamdulillahi, dama shi Usman ne ambata cikin littafi ne wasu kafil ihwan, yake kawo hikaya ta wani, ya ce wato annazar ila ahli sunna yad'u ila sunna, duba kawai ga ahli sunna yana kiran ka zuwa ga ainihin sunna. To in kaga ga samari nan, alhamdulillah, sunna sama, sunna ni ƙasa, sunna sama, sunna ƙasa. Allah ya muku albarka. Na samu warin ciki da jin daɗi da shawa na ganin cewa lalle sunnan nan ga ta sama ga ta ƙasa, ga geme dai ba a rage shi ba, ga kuma wando an yi shi bisa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah shi muku albarka. To ya ce yana don hakan ga ku yi aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ce wadda annabi ya yi shin ya ce ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba sai kun so junanku. In gwada muku abin da zai sa ku so junanku, ya ce wa afsus salama bainakum, wa sallama a tsakaninku, wanda kun ka sani da wanda ba ku sani ba. To don haka watsa wannan sallama, kada ka yi jiran cewa sai wani ya ma sallama sannan ka mai sallama. A kada ka damu da wannan. In kai mai sallama ko bai karɓa ba, mala'iku za su karɓa maka. Shikenan, ba wani abin ya wuce ba. Sai kai mai sallama, mala'iku su karɓa ma. Karbawa mala'iku da tashi suke karɓa, mala'iku ta tashi, sai kai mai sallama. To shi ya malam ya ce sai ya zan cewa yana jiran ka yi mai sallama saboda girman kai ne, kuma yana iya ganin cewa kamar ka walakanta shi. Idan kai duba zuwa gare shi, to yana kyamar ya mai dan maka wannan duba. Idan kana magana gaba gare bai ko dibin ka, don ka ɗauke cewa kai kana da daraja. Ba haka nan manya suke yi ba? Kana magana da shi amma bai dibin ka. A'a, baka isa ku yi ido da ido da shi ba saboda girman kai. Mala ce wa in wa idan an kai mai wa'azi, istan kafa, sai ya kame anil qabuli, daga karɓa. In radda alaihi shay'un, idan kai mardin wani abu min qawli, na magana ta gadiba, sai ya hushi. Wa in alima, idan ya samu ilimi kuma, lan yurafiq lil muallimina, ba zai yi tausayi ba ga waɗanda yake karantarwa. Ita ma wannan gaba ina so in jawo hankalinmu ga irin abubuwan da suke faruwa. Sai ka ga mutum ya zo da wasu abubuwa na bid'a kuma ana mai musu so, amma kuma lokacin da an ka faɗe su sai ya zan yana kyama, yana hushi, yana cewa don me aka ambata waɗannan bid'o'in da yake aikatawa. Kuma hadda cikin mu waɗanda muke kiran da a ainihin ahlus sunna. Malami na farko ai ya karanta mana, ya ce ai hadisi yana na cikin ainihin littafin mu nami al-Akhdari: la da'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi. Babu da'a ga wani abokin halitta a cikin saba ma mahalicci. Hadisi annabi ne sallallahu alaihi wasallam ingantacce. Sannan muri'a don yanzu ko da cikin izala muke, mu ba a ce muna ɗan izala, sai da a ce muna uwayenta. A gaskiya uwayenta muke mu. An gane ko?
Allah ya ji kan Malam Yakubu. Ga gida ne nan Malam Yakubu. Allah ya ji kan shi, ya yi masa kurakuransa. Irin gwamnati da mun kai da su, to ba za ni iya manta, mutum ne muzakkari mai ƙoƙari. Allah ya ji kanshi da rahama dai. Kuma Allah ya sa ma ƴaƴansa albarka. Akwai wani ɗa da ya kai shi kulliya, to ban san ko yaron yana nan ba ko a'a dai, ban sani ba. Ko ya yi karatun ko kuma ya ainihin zubar, wallahu alam. Na wanga gudan shi ne ko? To madalla yaro, to ka tashi, babanka ya wabasa sosai. An gane ko? In Allah ya ainihin taimake mu. To saboda hakan ga abin da abbajin Izala sama ne cewa ni la da'ata liman lam yudi Allah azza wa jalla, babu da'a ga wanda bai yi da'a ga Allah maɗaukakin sarki ba. Kuma shi ya hudubar da Abubakar Siddiq a lokacin da an ka aza shi halifa, ya ce adi'uni ma ada'tu Allah wa rasula, ku yi mini da'a muddin ni wa Allah da manzon Allah da'a. Wa idza asaitu Allah, idan na saba ma Allah, fala da'ata li alaikum, babu da'a ku a kaina. Mai ba da tuwa ko shi na ko? To yana ganin kila ai ya ga fuska da yana iya tuna ni. Saddan ko? Su Bakar. Shi na ko? To madalla. Na'am. An fahimta ko? To waɗanga sun yi sai zan cewa jama'a kowa kowa saba ma Allah da manzon Allah ana mai raddi. Kamar Imam ya ce kowa ana san magana dai, kuma kowa na jiwa da magana dai. Sai Imam Malik ya nuna kabarin Annabi ce in ba ma'abucin wannan kabari ba. Saboda ka ina kira ga ƴan uwan mu Ahlus sunna waɗanda ai za su lura da Iqamatus Sunna, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su babbiyan mutane ko sarakuna ko 'yan siyasa ga abin da 'yan siyasa ka so don su gyara musu rayuwarsu, ya zan su saba wa ɗan uwansu wanda ke kira zuwa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuskure ne, wallahi wannan kuskure ne. Mu mun san muna tare da ku a cikin aƙida, kuma kun sani, kuma mun sani kun sani. Amma me yasa ga hadisan manzon Allah a wajen aƙida ta ainihin biya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zance mu samu kuskure a wannan wurare? Ai dama abubuwan guda biyu ne. Kalmar shahadatu Allah ilaha illallah an ka ce ni wa anna muhammadar rasulullah. Ko ka kadaita Allah da bauta, to sai ka kadaita annabi da biyayya. Sai ya zan kana da annabi shi kaɗai cikin ayyukanka na ibada. Duk wani wanda zai zo ma da wani aiki na ibada saɓanin wanda annabi ya karantar, to wala dole ne ka faɗa da wannan abin, dole ne ka faɗa da shi. To mu waɗanga maganganun hadisin gana annabi sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ya sheba dalili ga cewa duk wanda ya saba wa manzon Allah wallahi ba za mu bi shi ba. Matsala da cewa tsakanin mu da ainihin sultan na Sokoto dangane da matsala ainihin azumi, yanzu akwai sanar cikin ainihin matsaloli. Mu mun zanna gaban mu gaba da gaba na yadda za a shirya wannan matsala a gyara ta, amma ba ainihin saurare mu ba. Tahiyyar tare da ni an kai ta lokacin da yake kiran malam dangane da malam ya yi azumi lokacin da shi sarkin bai ba da ainihin umarni ba. Ya kira malam, malam ya tafi, mun ka tafi tare da shi. An ka rattaba matsalolin. Wani wanda waziri in ba na manta ba ya ce to misa da ya ce don mi kai tafsiri da ainihin kai da ainihin, ya ce saboda an ga wata. Sai wani kada baki ya ce to don mi baka faɗa ma ainihin, ya ce a'a. Malam ce sarki yana da yan kwamiti ne masu ganin wata, don hakan ga in kuma ya ba da kowa na ce an mun ga wata a zuwa faɗa mai. Sarki ya ce to sai an duba. Jama'a dubin da ba har yanzu kenan. Sannan lokacin da ya kamata a bari in an gama cewa ba a ga watan ba, sai a yi bayanin ba a ga watan ba. Amma ƙarfe 8 zuwa 9 sai a ce shi kenan da Saudiya ta faɗi ba a ga wata ba, sai ya zan cewa ɗaya zai ce an ba an samu sanarwar ba a ga wata ko ina ba. Ina muku rantsuwa da Allah, wanga watan da aka gani na sallar azumi wallahi an gani cikin Najeriya ba wuri guda ba. Sannan gashi an gane Nijar. Don Allah ne bambancin Nijar da ainihin Najeriya, saboda Allah, tsakani da Allah. Sannan na koga da akwai sauran cikin lalura ta yi. Yanzu yau muna nawa ga wata? 3 ga wata muke da mu har Saudiya. Amma majalisar sarki yau 2 ga wata gare ta.
Shin to jama'a, wanga haka za mu yi bayan mutum cikin son rai kuma ga wani harin wanda ya dama yana yiwa ga jama'a haka nan. In aka wada gaskiya sai ku gitta ba wannan gaskiya, ba za ku tsaya ku yi adalci ba. Ai Allah ce yayi wala jarmannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
I'dilu.
اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Allah ce wala jarmannakum shan'anu qaumin, kada saba wadda a tsakaninku da wasu mutane ta shawa muku laihi ya zan cewa ba za ku yi adalci ba, ba za ku yi adalci ba. Wato ko zai su kawo mana wai ai can Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Na'am.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله.
Na'am.
فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Na'am.
ذلك خير وأحسن تأويلا.
To wannan aya ita ce aya ta raba gardama da duk wanda yake iya jayayya a cikin addinin musulunci. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kuka ba da gaskiya ga Allah, kuka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, adi'ullah, ku yi ma Allah da'a, wa adi'ur rasula, ku yi ma manzon Allah da'a, wa adi'u, to na da ko an ce wa adi'u ulil amri minkum, sai Allah ya ce ni wa ulil amri minkum, da majibinta al'amari daga cikin ku. Kun ga an ka ai maimaita fi'ili wajen faɗar Allah adi'ullah, an ka zo da wannan fi'ili na adi'u wajen manzon Allah ma ka ce wa adi'ur rasula, amma wajen ulil amri sai an ka ce wa ulil amri minkum. Mi don a nuna muku da ainihin ulil amri tana cikin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ta yi daga da Allah ko ta manzon Allah ba za a yi ba. Shi yasa annabi ya ce lalle da'a ba a yanta ga duk wanda ya saba ma Allah, saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yanzu sai mu aje da'a Allah da manzon Allah mu bi ra'ayin wani. Malam Siraj ya karanta mana ainihin hadisi. Sumu li ru'yati wa afdiru li ru'yati, ku yi azumi don ganin wata, ku aje azumi don ganin wata. To yanzu saboda takabburancin wani sai mu aje sunan manzon Allah mu bi son rai, kuma muna ci muna gani. To ku riƙe mana wannan, yau 2 ga wata suke, mu ko muna 3. Bari muna roƙon Allah, Allah ka sa watan ga shi 29 mu gani a za su yi, ko kuma duk haka nan za a bin su. Eh, haka nan za a bin su duka. Wannan ainihin son rai ne, ba za mu bi wani bisa ga son rai ba wallahi. Don haka abin da an ka aza izala kenan, la da'ata liman la illallah azza wa jalla. Don haka ga duk wanda bai ma Allah maɗaukin sarki da'a ba, akwai abin ban mamaki. Mu wai za ga wallahi tare da mu an kai ta tun muna ainihin ƙananan yara, tun ba mu fara horora ba, gashi har yanzu ban da bakin gashi, in dai ba irin ƙasa haka ba, babu inda a shiga ba mu gwargwadon hali. To balle irin Malam Musa Ayuba Lukuwa hafizahullahu, wallahi balan irin gudunmuwar da Malam Musa ya basuwa ga izala, ko na yi rantsuwa ba ban yadda ka fara, ban san wani malami a jihar Sokoto ba wallahi wanda ya yi wannan gudunmuwa, wallahi ban san shi ba, ni dai ban san shi ba. Karantarsuwa da wa'azi shi abin da malam ya zanna zaman yi zungur, karantarsuwa da wa'azi. To yanzu aka tahowa saboda cin doki, wai a cewa an kori malam ga izala, wai cin doki na an mawari. Shi kenan, alhamdulillah, Allah raka taki gora. Saboda haka adi'ullah wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah, farudduhu ila Allah. Idan kun kai jayayya a cikin wani abu, ko menene, ko min kankanta tai, farudduhu ila Allah, kuma sai zuwa ga Allah.
Ko da wa kuma wa rasul, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zalika khairul lakum in kuntum, amma in kuntum tu'minuna billahi, in kun kasance kuna imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, ita ce ranar ƙarshe. Zalika khairun, wannan shi ai zama alkhairi, wa hasanu tawila, kuma shi an mai kyawun fasara. Duk wata fasara wadda ba wannan ba, tawilin ma za ta bata da wani amfani. Don haka kuma da abin nan zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah. Shin Allah da manzon Allah sun ce a yan wani da ganin watan kwamfuta a aje ganin wata na ijiya wanda annabi ya karantar da mu? Eh, ne ma kun ne ka tambaya. Ga ganin wata na ido shi annabi ya ce ru'ya, to sai a bi kwamfuta, sai in bata gani ba shikenan a ce ba a gani ba a yi shi ba. Na ji mallam farko yana magana cewa ba a yi shi ba, to wa ta da ta yi wa ta yi. Za ka mu kiyaye girman kai, yana daga cikin abubuwan da suke bata addinin mutum. To shi ne malam ya ci gaba ya ce kai menene, ina wurin? Ya ce qallama yanfakul ulama'u anhu fadalan an awamin nas. Ya ce kai ya karanta ma ya zan malamai sun kuɓutar da kansu daga girman kai, balle ma waɗanda a jahilai. Ya ce fa kai la ta'azumu afatu, yaya ko girman kai ainihin aibi ne bai girmama? Wa huwa, shi wannan abin nan girman kai, yahulu bainal abdi wa bainal akhlaqil mu'minina, yana sha makanci bawa tsakani da ɗabi'u na mu'minai kullu, kuma dukkaninta. Li'anna al-mutakabbir, domin mai girman kai, la ya qadiru, bai samun iko, ala an yuhibba lil mu'minina, ya so mu mu'minai, ma yuhibbu li nafsi, abin da ke so ga kai ne. Wala ya qadiru, bai samun iko, ala tawadi, akan tawadu'anci. Wala ya qadiru, bai samun iko, ala tarkil hiqdi, da barin hiqdi. Wala ya qadiru, ko bai samun iko, an ya duma ala sidqi, da wama akan gaskiya, bai da wama akan gaskiya. Wala ya qadiru ala tarkil hasadi, wala ya qadiru ala
Yaro ya ɓace wannan Malam Kabiru akwai gyara ya taho da shi.
Subhanallah. To isa na ko ya mai. To don Allah akwai wani yaro baƙo na ya to, an ci ya dan kutte ma wanda ya to da shi. Mallan Kabiru akwai gyara bindi. To don Allah dan bincika, yan hizba ku dan taimaka ku gani, kun ga gaba ku ita ku dan tambaya don Allah ko Allah da sa a gani. In kuma ya ja sanarwa shi yaron, to ya taho nan mambarin wa'azi, ana neman yaron don a samu kwanciyar hankali. Don Allah yaron ya taho nan ga. Ni suna ne? Abakar, Abakar, in kana ji, wanda ka zo tare da Malam Kabiru, to kai so nan ga. Yace kuma bai yin magana, wala ya kadiru ala nasi, bai samun dama yayi nasiha alladibi wanda yake mai sauƙi. Wala ya kadiru, bai samun iko, ala qabulin nusi, bai karɓan nasiha. Shi yasa kake ganin wanda adda girman kai to bai ya karɓan nasiha ko da kwakwaran kwaci ne, balle wanda a ƙasa gare shi. Kai wala ma'ana, babu wata ma'ana litadawili don ya tsawaita maka. Fa ma min hulqin, malam ya ce ba wata ɗabi'a zamimin ta zargi, illa wa mudarrun ilaihi, fate yana buƙatuwa zuwa ga wannan ɗabi'a ta zargi. Don me? Liya faza bihi izzahu, domin ya tsare girma ne da wannan ainihin ɗabi'a. Wala wa ma min hulqin, ba wata ɗabi'a mahmudin abin godewa, illa wa ajizun ana, fate ya kasa da gare ta. Khawfan, don tsoro, min an yafutahu izzahu, kada wannan girman nashi ya kutte mishi. Kai wa sharru anwa'il kibri ma yamna'u min istifadati aw min istifadati ma yajibu ma awjaba Allah ala al-ibadi. Yace girman kai yana kai ga mutum bai ainihin karɓa abin da Allah ya wajabta mai na biya ga manzon Allah, na biya hukuncin Allah da tsarewa ga shari'a. Saboda girman kai na in ya samu nasiha ba gare ba ko ga dan uwa ne ba, to ba zai yi aiki da ita ba. Muna daga cikin abubuwan da muke samu yanzu na matsaloli, sai gaskiya ta bayyana ga wani, amma kuma wani ya gitta mata. Saboda mi? Saboda in ya bata goyon baya, to gani kai wancan ya samu ɗauka, kamar za mu ji nan gaba a cikin wannan littafi na malam. Sai malam ya ce wato yana bai zai karɓi wannan ba. Summa inna takabbura, sannan girman kai, ya dawo yana kira ila mukhalifatil amrillahi, zuwa ga saba umarnin Allah. La'ana al-mutakabbir, domin mai girman kai, idza sami al-haqa, idan ya ji gaskiya, min amrin, daga wani bawa, min ibadillah, daga cikin bayin Allah, istanqaba, ya kyama, sai ya kame, min kabuli, daga karbate, wata shamara, sai ya zagi dantse, Lijuhudi, ga musun wannan gaskiyar. Walizalika, saboda haka ne taral munazirina, kana ganin masu yin munazara, masu bincike a cikin matsaloli na addini, fi masail dini, a cikin matsalolin addini, yasubuna, suna riya annawan su, yatabahasuna, suna bincike ne, fi dini, a cikin addini. Amma mala ce ma mattadahal haqu, ko su gaskiya ta bayyana, ala lisani wahidin minhum, akan ɗaya daga cikin su, a nepal akharu, sai dan shi ya kyama, min kabuli, daga karbate, wata shammara, sai ya dage dance lijuri, sai ya musu wannan gaskiya, wa hatala jabi, sai ya dubaru na tunkuɗe wannan, sai ya mugun tawili, sai ya mugun tawili, sai ya zo da wani saɓanin abin da ba shi aka yi ba. Mala yana ba wa labari wata umara da suka ji. To malam ya ba da shawarar cewa a wuce Madina, sai yan sun ka ƙyale, ba su bi shawarar ba. To sai da an zo Makka, an ƙare umara, abin nan, an ƙare sauran kwanukan ainihin nawa na sun ka rige namanci, sai suka ce to su Madina za su ra. Sai ce to shi kan dai gaskiya riga shiga itikafi, ba zai zo Madina ba. Kun gane ko? Shikenan daga ɗaya saboda sarful kalami, abin da sun ka zo sun ka yayata, sun ka ce Malam Musa ya ce bai zuwa Madina wurin ziyarar ƙasan banza. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mallami musulmi mai imani ka ce ma ƙasan annabi ƙasan banza saboda Allah. To mutum gudana an ka samu cikin mallaman nan ya gaba da ce wallahi Malam Musa, don Allah mu yi maganganu da kai waɗanda ba su dace ba, don Allah ka yahe. Mallace na yahe ma. Ga wani mallace musu ya ce to shi ya shiga itikafi, bai zuwa ainihin Madina, tunda zuwa Madina bai cikin sharuɗa na umra ko guda, bai cikin sharuɗa na aikin hajji ko guda. Babu inda an ka azama in ka zo Makka baka zo Madina ba, baka da laifi, hajjin ka lahiya lau, umrar ka lahiya lau. Don ba Madina aka umra ba, ba Makka aka umra ba, in ba Madina aka umra ba, ba ta adda Safa da Marwa ba, ba ta adda ainihin ɗaki ba. An gane ko? Illa zuwa Madina yana da nashi hadisi tabbatacce na ka ziyarci masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? In ka zo Madina da niyyar ziyarar kabari na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba da niyyar ka ziyarci wannan masallacin ba na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka aikata bid'a. Ko kai ta ba su a faɗi ko? To bid'a ne. In dai kawai ne ka ziyarar kabarin Annabi, to wannan bid'a ne kai. Amma in kana so ka ziyarci masallacin Annabi, bayan ka ziyarci masallacin Annabi, ka je ka kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai sallama gare shi. Ga na Abakar kai sallama. Kai zama abubuwa na nan tata abubuwan da yake wallahi ana cikin kuskure. Sai an tashi a darus salafiya, hadisin salafiya, wallahi ku tashi ƙoƙarin da mutane addini. Mutane na nan cikin ruɗu, tauhidi ya riga ya zan ya yi bakunci cikin mutane. Yanzu ka diba ko cikin addu'o'i, bidiyoyin da ayyana aka shigowa da cikin addu'o'i, sai ga mutum yana addu'a amma ba a karɓata don ya sa bid'a cikin ta. Addu'a bakin abubuwa guda uku ka tabbata cikin ta, waɗanda in an ka wuce su, duk abin da za ka zuwa da cikin addu'a ya zan bid'a. Ko dai za ka addu'a, ka yi addu'a da sunayen Allah da siffofi ne. Allah rama mai Allah ta game da sunayen Allah da siffofi ne.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Na'am.
وذروا الذين يلحدون في أسمائه.
Na'am.
سيجزون ما كانوا يعملون.
Allah ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye masu kyawu, ku roƙe shi da waɗannan sunayen. Wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i, ka bar waɗannan da suke ilhadi, suke karkatarsuwa ga ainihin sunayen Allah madaukakin sarki. Sayujzauna jahannama da sai za a saka musu abin su wanka ce suna aikatawa. To da haka kaga nan Allah ya keɓance mu, ya ce sunayen Allah su ɗaya za a yi ka roƙe shi da su. Ko kuma abin da tabbata ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka yi addu'a da ayyukanka na ƙwarai waɗanda ka aikata masu kyawu. Kamar da samu mi ashabul gari, waɗanda kogo ya ruhe su cikin aikin, cikin ainihin hadari ya taso, suka shiga koko, gangarowar dutse saman dutse, sai ya ruhe wannan kogon.
Sai suka shawara tsakanin suka ce yau ko kun ga babu wani tsirar da mu daga wannan kogo in ba kowane mu ya san wani aiki wanda ya aikata, aiki na ƙwarai wanda zai yi addu'a da shi, ko Allah na tsirar da mu daga wannan ainihin kogon. To guda ya ce, ya Allah, ka san ina da iyaye, waɗanda iyaye nan ban gabatar da komi gaba gare su, da iyalina da dukiyata, ina har gabatar da iyayena, ban gabatar da komi gaba gare su. To wata rana na daɗe ni dawo ina tatso musu nono, nono da nika ba su ko da to sun yi bacci, na tatso nono sun yi bacci, ni kuma ya zancewa ban tashe su ba saboda ban san in tashe su in ɓanna musu rai. Ina nan tsaye ga ɗiya ƙasa na suna ta kuka suna arguwa in ba su abin sha, ban ba su ba sai da sun ka tashi ni ba su. Allah in ka san don ka ni don neman yarda ka na cewa ka ce a yi ɗa'a ga iyaye ni wannan, to Allah ka buɗe mana dukin ka. Shi ma na uku yayi haka nan da aiki ne na ƙwarai na ce na ɗaya ammi wadda ta neme shi na ainihin yi wani abu da ita na ainihin albasha ta cika ji tsoron Allah. Ina ya takaicin da lokaci ya kule. Na uku shi kuma ya yi jinga da mutane, wani ɗan jinga ya yabba aiki ne, yabba kuɗi ne, ya ainihin tsilfar da wannan ainihin jingar tashi har ta kai garge na tumaki da ainihin raƙumma da masu hidima. Ya taho yana nema, ya ce ba ni jinga ta, ya ce kaga gargen can da mutane da masu hidima don naka. Ya ce ba Allah kada ka izgili da ni da ka neman jin, ya ce wallahi don naka ne ka tai da su. Ya ce Allah in ka san don haka ne wannan kawai. Sai wannan ɗa abin ne ya kwaranye musu. To da wannan ne annabi ce ana yin tawassuli da aiki na ƙwarai, ko kuma ka yi tawassuli da wani wanda an raye, wani ka taimaka min da addu'a. Amma wallahi tawassulin ka ce ya Allah don annabinka, Allah don Shehu Usman, Allah don dutsen Uhud, Allah don Makka, Allah don Kaaba, Allah don jini nasibina, Allah don Shehu Dan Fodiyo, Allah don Mallam Abdullahi, Allah don Mallam Koiranga, Allah don Nanuwa Shehu, Allah don Hawa Ummu Gadin da Amar Nuna. Kai duk wannan jeren banza da kake yi wallahi ba ta da wani umarni, biɗa ce kake yi. Girma Allah ya wuce nan ka ce waye don wani. Girma Allah ya yana kai Allah ta ku roƙe da suna. Shin wo ba ka saka ce Allah don zatinka, don rahamarka, Allah don muwayarka, Allah don sunanka al-maliku, Allah don sunanka al-quddus, shi kai ma ya sai kai wannan jeren gya. Shin da ka ce don Shehu, da ka ce don girman zatin Allah, wani sarki don Allah kuma hiradi. To haka sai an karanta da tauhidi jama'a, sai an karanta da mi tauhidi. Amma girman kai bai bari duk wani ya karɓi waɗanda na fiyoyi, saboda ni ya karanta zuwa hadisai da ifai waɗanda suke sun kai matuƙa ga rauni, wasu kuma na ƙarya ne waɗanda ake jingina ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai wani hadisi suka ce wai Annabi ya ce ku roki Allah da alhormata, domin alhormata a wajen Allah mai girma ce. Wanga hadisin ina na an ka samo shi? A kawo mana shi da isnadi mu ji a inda ya fito. Kamar da Malam Mustapha na ya ce idan mun samu a kawo muna to za mu kwana garin ga, ‘yan mata kama a wuce mun ba da rayuwanmu da lokacinmu akan tabbatar da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka in akwai mai musun cewa ana tawassuli da wani abu bayan waɗanga abubuwa, to muna gayyata ta ya taho, muna gayyata ta ya mi ya taho. Saboda haka waɗanga abubuwan duk ba tawassuli da su bayan waɗanga abubuwa guda uku su ya tawassuli na sunna. Duk wani tawassuli da ake yi da wata addu'a da ake saɓanin haka, to duk gaba ɗaya waɗannan abubuwan na bid'a ne. In kana so ka je ka karanta at-tawassul na ainihin Albani, at-tawassul wa anwa'uhu, an gane ko? Tawassuli da nau'uka ne waɗanda ainihin ake yi na ainihin bid'a da waɗanda an na shari'a, duk Albani ya kawo su, ka je ka karanta ka samu ainihin waraka a cikin waɗannan al'amuran da ake gudanarwa. Allah shi muna kariya da gare su. To da haka da yawa gaskiya ka bayyana ga harshen wani, amma sai ya gitta mata don ni don kada ya ainihin ya waɗi ko ya ba wancan wani matsayi wanda yake ganin kenan zai samu ɗaukaka. Wa zalika min alaƙil kafirin, wa daga cikin dabi'u na kafirai, kama wasafahumullah, kamar da Allah siffanta su bi qawlihi wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Wa qala allazina kafaru, wadansu kafirai suka ce la tasma'u li hadha alquran, kada ku saurari wannan alqur'ani da ake karantawa, Kun san jau san da muna wa'azi a ce gwargwadon gudun ka gwargwadon ladarka. Eh, in ka ƙara nisa ka ƙara samun lada. An gane ko? Akwai wani wa'azi da mun kai Magacci, ana ce mata Magacci Gandu. An kai mana guri guda uku: nan makiɗa, nan masu abin ga zikiri da abin ga abin nan bugun gaba, nan 'yan mata masu ainihin kuma su kuma a bojo. Kun gane ko? Wurin dare ta ciya, wallahi malam, cikin ikon Allah can dare yayi sai an ka aza fiya fiya. Wannan fiya fiya, Malam Bello Yabo, maganin yan bid'a. Wallahi yana hawa da ya hau, bayan ya gama abin ga, ya ce yanzu Shehu Shagari shi da shugaban ƙasa bai hana wa'azi ba, ga sarkin musulmi bai hana wa'azi ba, ba ƙauyen maka cika ta ba mu wa'azi. Da Malam Bello ya kama wa'azi, yayi ta wa'azi. Ina muku rantsuwa da Allah, wanda kowa ga wasu kuna nan na dibi na haka nika ganin har yanzu wasu kasa mai kalangun na ya aje kalangu gehe ne ya zura mallam ya buɗe idanu. Ya aje kalangu ne wani kiɗi gashi nan gehe guda ya zura mai idanu. Ko getta bai ce gaskiya ta halinta. Saboda haka wallahi mu ta tsaye jama'a, kan mu balla mu jama'a. Wurare da dama waɗanda muke wani wurin muka zo duwatsu aka aini, akwai inda muka zuwa sai dai aka su riƙa lasifiku ba a bari a yi wani. Amma yanzu alhamdulillah jama'a, yanzu Allah don mun yawa za mu kasance mu zo mu rarraba saboda Allah, tsakani da Allah. Kuma sunnar ga ita ce ake son a yi kira zuwa gare ta, biya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun kawo kanmu matsala wallahi, wallahi. Don haka mu zo mu gyara. Don haka ina kira ga ƴan uwan mu ahlus sunna, ƴan izala, wallahi mu taho ga sunna ga ta Annabi, wallahi ta dai an mahita, ita dai an mahita wallahi. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu gyara. Lokacin sallah ko shikenan. To na ga kenan Malam Musu ya daga ko yayi.